Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 132, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda naushin Shemayo, aljana Shema, ya sauka a daidai gaban goshin Ahmad, a yayin da shi kuma zarurrukan izzarsa suka dira kan fatarta. A take sama da zarurrukan izza guda 50 suka kama da wuta. Cikin rabin daƙiƙa gabaki ɗaya suka ƙone. To amma kuma a lokaci guda gabaki ɗaya hasken da ya rufe jikin wannan aljana shi ma ɓacewa ya. Kai ka ce ƙarfin da hasken ya amfani da shi ya ƙona waɗannan zarurruka ya ƙare, kuma ba zai iya ci gaba da samuwa ba. A lokaci guda sama da zaren izza 40 ne suka shige cikin tsarin ruhin Shemayo. A take dukkanin zarurrukan suka ƙarasa tsarin ruhinta kuma suka tashi. Sai da kuma dukkan abubuwan da suke faruwa za ka iya cewa tsohon umarni ne da Ahmad ya bayar. Zarurrukan suke tafi suna ƙoƙarin aikata shi. A daidai wannan lokaci Ahmad bai san inda kansa yake ba. Kafin ma naushin da Shemayo ta kawo ya ƙarasa gaban goshinsa, wata dunƙulalle iska ce wadda ta haɗe waje guda ta zama dutse ta fara dukan gaban goshin nasa. Tun da fari dai fatarsa ya fara dandaƙewa, sai da ta koma ta fi kowace irin roba ƙarfi. Ita kanta fatar tana iya mayar da hari baya. A ƙoƙarin fatar tasa ne na ta mayar da harin baya da kuma ƙarfin naushin da ya to, shi ne ya sa iskar da take tsakani ta dunƙule. Ita kanta iskar ta zama wata ƙaramar nakiya wadda take ƙoƙari ta raba ɓangarorin guda biyu, amma kuma ƙarfin kowane ɓangare ya haura misali. Saboda haka iska ta tarwatse ta samar da nakiya a gaban idanuwan Ahmad, kamar da ya sa ganinsa ne ya fara ɗaukewa. Ba wai dishi-dishi ya ba, gabaki ɗaya ɗaukewa ya. Jini ya fara zuba ta gefen idanuwan nasa saboda nakiyar ta cutar da dukkanin jijiyoyin da suke gaban idanuwa. Wannan naushi da aljana Shema ta kawo ba fa tsayawa ya ba, ci gaba da tafiya ya cikin ƙasaita, ya ƙarasa gaban fata Ahmad, ya daki fatar tasa, sai kuma da ya loma fatar baya. Dukkanin wata kariya da take jikin fatar bata iya tare wannan naushi ba. A ƙarshe dai ‘yar tsokar da ta rage a tsakanin wannan fata da kuma ƙashin da yake gaban goshinsa ita ce ta fito gaba tana ƙoƙarin tare wannan naushi. A daidai wannan lokaci da a ce Ahmad yana gani da zai lura cewa fatarsa ta tsatsage, fatar da yake tunanin ba za ta taɓa tarwatsewa ba. A wannan lokaci fatar tasa ta tsage kuma tsokar da take ƙarƙashi ita kaɗai ce ta rage. Sai dai ta kanta tsokar za ka iya cewa wasu ƙarafa ne aka jejjera su, gashi dai ba kauri ne da ita ba, ba ta fi irin shafi guda ɗaya ba. To amma kuma yanayin yadda Ahmad ya kai ta ita ma kaso 99, za ka iya cewa ƙarfinta ya kai wani mataki wanda zai iya ƙara riƙe wannan naushi. Irin abin da ya faru ne a farko, to amma a wannan lokaci za ka iya cewa babu wata iska da ta rage a tsakani sai jinin da yake zuba. Saboda haka shi kansa jinin ne ɓangarorin guda biyu da naushin da kuma tsoka suka haɗe shi a tsakiya. Shi kansa jinin dunƙulewa ya daskare ya koma dutse, kafin na daga bisani ya fashe ya yi nakiya. Wannan naushi fa bai tsaya ba, ya dai rage sauri da sama da kaso 50, amma kuma ƙara sa waye a yayin da ita ma tsokar tarwatsewa ta kamar yanayin yadda fatar ta tarwatse. Halin yanzu babu abin da ya rage sai ƙashin da yake gaban goshin Ahmad. Ƙashin yana haɗuwa da wannan naushi fara tsatsagewa ya yi. Tabbas da a ce yanzu Ahmad yana cikin hayyacinsa da zai fuskanci cewa fa sha'ani na aljanar dabba, aljanar da ta kai ƙololuwa, aljanun dabbobin da suke kiran kansu da aljanu, kaji an ce aljani wani, aljana wance, aljana Shema, to fa tabbas ba wani abu ba ne wanda ya kamata a ce ya yi gangancin tararsa a wannan matakin na izzarsa.
Ƙashin dama shine mafi ƙanƙanta, kaso 39 ne kawai cikin 100, saɓanin waɗancan da duk sun kai kaso 99. Wannan al'amari ya sa suna haɗuwa da wannan naushi ya fara daddarewa. Sai dai kuma za ka iya cewa lokacin da naushin ya dira a daidai wajen ƙashin, shi kansa naushin ƙarfinsa ya ragu da sama da kaso 50. Amma dai hakan bai hana ƙashin nan da ya kare ƙwaƙwalwar Ahmad daddarewa ba. A ƙarshe dai sai da ƙwaƙwalwar Ahmad ta fito fili. Abu ne sananne cewa a cikin ƙwaƙwalwa babu jini, kuma ita a koyaushe gashi dai jinin ne yake bata abinci, amma kuma fara fat za ka ganta. A wannan karan farar ƙwaƙwalwar Ahmad ce ta fito fili. Ahmad ɗin tuni wataƙila ko da idanuwansa ba su daina aiki ba, zafi ya isa ya sa ya manta da inda yake. Cikin wannan yanayi bai san halin da ake ciki ba. A daidai wannan lokaci da naushinta yake niyya ya dira a kan ƙwaƙwalwarsa, zararrukan izzarsa suka ƙara yin nakiya a cikin jikinta da kuma tsakiyar tsarin ruhinta. A daidai wannan lokaci ita ma aman jini ne ya feshi daga bakinta da kunnuwanta. Da fari tsananin mamaki ne ya fara bayyana a kan fuskarta. Kafin dai bayan dogon lokaci mamakin ya juye zuwa tsananin fushi da ɓacin rai, har ma a waye gari wani ɗan tatsitsin ɗan adam shi ne zai mata irin wannan rauni. Sai dai kuma ba jimawa wannan yanayi ya ɓace daga cikin idanuwanta, idanuwan nata suka yi fari fat, ta sume a wajen. To amma kuma abin mamaki gashi dai ta suma bata san yadda kanta yake ba, to amma hannunta bai tsaya ba, ci gaba da tafiya yi. Wataƙila wata fasaha ce wadda take sa ko da sun suma ba za su daina fafatawa ba. Wataƙila kuma dai saboda hannun ya riga ya tafi ne. Kuma dai me dalili? Shi da Ahmad abin da ya sani shine kwakwalwarsa ta riga ta fito fili. Naushin ya haɗu da kwakwalwarsa. Amma kuma abin mamaki kwakwalwar tasa ita ce ta samu damar ture naushin baya. Abin da Ahmad bai sani ba shine a lokacin da yake ƙara ƙarfin tsokarsa 100% a ciki har da kwakwalwarsa da ma duk wata jijiya ta jikinsa. Sistem ɗin gabaki ɗayansu ya lissafa su a matsayin tsoka. Dukkanin wani abu wanda ba ƙashi ba, ba kuma fata ba, ba kuma jini ba, kuma yana cikin jikinsa. Ko ma menene za ka samu cewa sistem ɗin ya tattara shi, kama da kan jijiya da ƙwaƙwalwa har da laka duk a ƙarƙashin tsoka. Saboda haka irin yanayin yadda waccan tsoka da ta rufe gaban goshinsa take da ƙarfi na kaso 99, haka ita ma ƙwaƙwalwar take da shi. A lokacin ku da naushin ya ƙaraso, za ka iya cewa ƙarfin da yake jikinsa bai kai kaso 10 sa da ya taso da shi na farko ba. Saboda haka dai batun ma a ce zai iya rusa ƙwaƙwalwar ta Ahmad ba abu ba ne ba mai yiwuwa. A take ƙwaƙwalwar ta ture naushin. A dalilin haka aljanar wadda ta riga ta suma komawa ta da baya. Amma duk da haka bata faɗi ƙasa ba, gashi dai idanuwan da sun yi fari fata a suma take, amma kuma tana tsaye, sai dai kawai kanta a durƙushe yake. A wannan fafatawa kaɗai Ahmad ya ƙarar da gabaki ɗaya zarurrukan izzarsa guda 99 wanda ya sama sama da watanni 3 da suka wuce. Kaɗai da a ce Ahmad ya san da wannan batu kafin ya fito, tabbas babu yadda za a yi gangancin towa tare wannan aljana a irin wannan yanayi da yake ciki. Wataƙila zai samo wata hanyar ya kuma jira ya ƙara ƙarfin izzarsa. To amma kuma da na sani ƙeya ce, abin da ya faru ya riga ya faru kuma ba za a iya mayar da shi ba. Shi ma Ahmad ɗin a sume yake. Shi ma ɗin kuma yana tsaye, kasancewar da ya ma daɗe da suma. Kafin ma a waye gari ƙwaƙwalwar tasa ta bayyana. Kusan tun da ta fincike waɗancan zarurrukan izzar daga gaban goshinsa, kansa yake juyawa yana kuma sarawa kamar zai tsage. A halin yanzu dukkanin ɓangarorin guda biyu ba su san inda kansu yake ba. Wanda ya fara farfaɗowa a cikinsu shine zai yi nasara a wannan yaƙi. Bayan kimanin minti 20 suna tsaye babu wanda ya zo, wasu zomaye ne farare suka bayyana daga bayan wasu bishiyu suka ƙaraso. Tuntuni zomayen suna wajen, to amma tsoro suke ji da firgici su matso kusa da shugabar tasu, dukkaninsu kuyanginta ne, 'yan aiki wanda ba su isa su ce za su taya ta faɗa ba. Suna ma da yaƙinin Ko da dukkanin mutanen da suke wannan nahiya za su taru, shugabar tasu za ta yi nasara a kanta. Ai shugabar tasu wace ce ne? Ita ce fa aljana Shema, ɗaya daga cikin aljanu wanda suka kai, ɗaya daga cikin aljanun dabbobi wanda suka kai matakin aljanu na gaske, wanda suka kai ƙololuwar deba. Ta yaya wannan ɗan tatsitsin mutum zai iya tsayawa a gabanta? To amma kuma dai zahiri ya wuce baɗini, saboda haka dai a yanzu sun riga sun gani da idanuwansu cewa wannan fafata ga yadda ta kaya. Mutum ma su ci gaba da tsayawa a nan suna jira wai shugaban su ta farka, akwai yiwuwar fa ba zai yiwu ba. Suna buƙatar su fito su kawo shugabar tasu ɗauki, duk kuwa da cewa ba lallai ne ta farin ciki da hakan ba idan ta farka. Amma dai sun riga sun kashe mutumin, wataƙila za ta yafe musu daga baya. Suna fitowa kai tsaye, guda huɗu daga cikinsu wanda dukkaninsu matakin wa'adin deba ne suka tunkari inda Ahmad yake a tsaye. Suna tafiya ne da tsananin sauri, kuma dududu ba su wuce daƙiƙa 15 ba suka ƙarasa inda Ahmad yake. Kafin ka ce mai wannan, dukkaninsu sun buɗe baki, ƙawanya ce ta haske ta fara fitowa daga bakinsu. Abin mamaki, irin wancan farin haske ne da aljana Shema take amfani da shi, to amma kuma idan ka lura za ka ga nasa hasken akwai duhu-duhu a ciki, kai ka ce wasu 'yan tsakuwoyi ne na datti, kamar fasahar tasu ba a gama tace ta ba. Dunkulen hasken guda huɗu ya dunkule ya kuma dira a ƙirjin Ahmad. Sai dai kuma abin mamaki, wannan dunkulen haske kawai dukan fatar sai kafin ya dawo kansu. Ko kaɗan ba su da ƙarfin da za su iya huda fatarsa. A wannan lokaci sai ragowa zomayen wanda idan ka haɗa su gaba ɗaya za a ga su tara ne suka juyo suna kallon Ahmad cikin mamaki. Sun san akwai rata a tsakaninsu da shugabansu, amma ba su ma yi tunanin ratar ta kai haka ba. Dukkaninsu sun kai iyaka na matakin wa'adin deba. Sauran ƙiris su faɗa matakin ƙololuwar deba, su ma su fara kiran kansu da aljanu, su kuma iya juyewa zuwa sifa ta mutum. Amma kuma wannan mataki shine matakin da yake riƙe sama da kaso 99.9 na dukkanin aljanun dabbobi, kuma ba masu da wani buri na cewa za su taɓa fasa wannan mataki. Amma da duk da haka, saboda daɗewarsu a matakin, sun daɗe akan iyaka, suna ganin cewa fa kamar rata da take tsakaninsu da shugabansu ba wata mai yawa ba ce. Amma shugabansu da naushi guda ɗaya tak ta iya ruguza gaban goshin wannan mutum, su kuma gashi duk da asume yake sun ma kasa fasa fatarsa. Shin me hakan yake nufi kenan? Hakan yana nufin da a ce yana nan ya san inda hayyacinsa yake, to da tabbas zai iya kashe su, tunda yake dai hare-harensu ba za su iya cutar da shi ba. Bayan ɗan tunani suka yanke shawara, ba ƙirjin za su hara inda zuciyarsa take ba, goshin inda ƙwaƙwalwar ta fito fili. Nan da nan zomayen suka fara tsalle, da sun yi tsalle sama sai ga sun samar da wata baƙar ƙawanya wacce take tunkarar gaban goshin Ahmad. To amma duk lokacin da ƙawanyar ta je ta daki ƙwaƙwalwar tasa, sai ka ga ta baje akan iska, ƙwaƙwalwar tana nan har yanzu. Abinka da kaso 99 cikin 100. Tsananin mamaki ya fara bayyana akan fuskarsu. Sun ma rasa me yake faruwa. Shin kenan irin wannan ne abin nan da ake cewa ko gawa ta tafi ƙarfin harara a wajenka? Domin dai ga dai wannan mutumi yana tsaye, kuma suna jin cewa har yanzu zuciyarsa tana bugawa. Alamun dai bai mutu ba, kamar yadda ita ma shugabarsu bata mutu ba. To amma kuma sun kasa cutar da shi duk da asume yake. Da hakan yake nufin ko da gawarsa suka gani ba za su iya mata ƙwarzane ba. Su ma fa ma'abota izza ne wanda suka kai ƙololuwa. Ko da ba su faɗa matakin aljanu ba, amma dai sun kai matakin wa'adin dai ba kan iyaka. Dole suna jin izza a jikinsu. Nan da nan fushi ya fara bayyana a cikin ransu. Suka fara fito da fasahohi daban-daban suna kai hari kan Ahmad. Bayan dogon lokaci suna wannan hare-hare, an ɗauki sama da minti 40, sai suka ji ƙara daga daidai gefen cinya Ahmad. Ɗaya daga cikin hare-harensu ya daki wajen, kuma wani abu a cikin cinyar ta Ahmad ya yi ƙara.
Suna duba da yanayin izzar suka kula cewa ƙashin cinyar ne dogon ya tsage. Nan da nan suka fara farin ciki, ‘yan uwa, akwai buri a kai, tabbas za mu iya yin nasara, tunda yake dai gashi mun samu mun tsaga ƙashinsa. Nan da nan dukkanin ragowar zomayen suka dawo da hankalinsu kan wannan cinya. Hare-hare kala-kala suka fara tashi suna sauka a kan cinya, ta baya, ta gaba, ta gefe. Amma kuma babban abin da ya ɗaure musu kai yasa suka buɗe bakunansu na zomaye shine sai da suka ƙara shafe wani minti 25 ɗin suna hare-hare tukun, sannan suka ƙara samu suka tsaga ƙashin ɗan kaɗan. Take suka fara tunani cewa fa wannan saurayi da yake gabansu ba mutum ba ne, wata aljanar dabba ce wadda ta kai ƙololuwar deba ta juye ta zama mutum. Babu yadda za a ce jikin ɗan adam yana da irin wannan tauri, ba ma abu ba ne ba mai yiwuwa. Da a ce idonsa biyu, ta yaya za a iya tsaya su su tara su dinga kawo masa hari har tsawon awa ɗaya? Wannan hakan yake nufin da a ce ya san inda kansa yake duk da wannan rauni, to da tabbas zai iya aika su lahira. Duk da haka dai suna da jiji da kai da fankama da ƙafafa irin na ma'abota izza, kuma matakin izzarsu da suka kawo kan iyaka, duk da yake cewa ba su da hankali da tunani irin na ɗan adam, to amma suna da tunani da lissafi wanda ya haura na ragowar dabbobi. Za ka iya cewa lissafinsu kamar na yaro ne ɗan shekara 7 ko 6. Saɓanin na aljana Shema, wanda za ka iya cewa tana da cikakken tunani da lissafi irin na dukkanin 'yan adam manya. Saboda haka dai waɗannan aljanun dabbobi ba su ankare cewa ba za su iya ba sai da suka ƙara yin awa ɗaya suna yi. Kamar yaro ne baya gane da wuri cewa ba zai iya ba sai ya yi ya yi ya yi ya gwada tukun, sannan sai ya gane abin nan ba mai yiwuwa ba ne. Haka su ma ɗin da bayan da suka shafa awa 3 suna abu ɗaya, so uku kacal ƙashin wannan saurayi ya tsage. Kuma wani abu da ya fara ba su mamaki shine tsagewar farkon tuni ta fara haɗewa, wanda hakan yake nufin kafin ma su tsatsaga ƙashin yadda za su iya karya shi, tsagar da suka fara yi ta farko za ta fara warkewa. Tabbas wannan mutumi da yake gabansa aljanar dabba ce ta juye ta zama mutum, ya kai ƙololuwar daba shi ma. Ku da wannan tunani ya zo musu, sai tsoro ya fara bayyana a cikin ransu. Ba ma tsoron rayuwar suke ba, a tsoron rayuwar shugabansu. Babu wanda ya san waye zai fara farkawa a tsakanin su biyu. Yanzu me zai faru idan ya fara farkawa kafin shugabansu tana sume? Cikin kwanciyar hankali zai kawar da su, sannan kuma ya cutar da shugabansu. Ba ma sa son su iya tunanin abin da zai faru idan ya farka a yanzu. Nan da nan suka kalli juna, duk da yake cewa tunaninsu bai wuce na yaro ɗan shekara 7 ba, amma suna da hankali, sun san dama sun san hagu. Nan da nan suka yanke shawara abu fa mafi kyau da za su yi shine su janye shugabansu, su yi maza maza su gudu, su koma inda suka fito, su fara kai shugabansu a yi mata maganin ciwukanta. Bayan ta warke sai su yi lissafin yadda za a yi su kamo shi. Tunda suka fafata da shugabansu sun riga sun ɗauki ƙanshinsa, kuma sun san duk inda yake shugabar tasu za ta lalubo shi cikin kwanciyar hankali. Saboda haka neman sa ba zai yi wahala ba. Wannan lokaci dukkaninsu suka kalli juna suka kuma gyaɗa kai. A take suka yi da'ira suka kuma cicciɓi shugabar tasu. Har sun fara tafiya da ita aka suka ga cewa ba sa sauri. Wannan aljani da suka fafata da shugabansu zai iya farkawa ya biyo su. Nan da nan suka ƙara kallon juna, akwai alamun kokonto a cikin ransu. Amma dai daga ƙarshe suka gyaɗa juna, suka gyaɗa kai suka amince. Kowa a cikinsu ya ɗaga 'yan ƙananan hannayensa suka kira ɗalasimai. Ɗalasiman suka sauka akan shugabar tasu a hankali a hankali siffarta ta fara raguwa tana motsewa har sai da ta koma sak irin tasu, kawai dai ta fi tasu girma. A haka za su fi jin daɗin ɗaukar ta. Nan da nan suka ɗauke ta a tsakiya suka kuma ɓace daga wannan daji, suka yi can nesa suka koma can inda suka fito. Sun san cewa wannan fasaha da suka yi amfani da ita suka juyar da siffar shugabar tasu ta ƙarfi, fasaha ce wadda za ta iya yi mata rauni, to amma kuma a halin da suke ciki magana ake ta za su ceci ranta. Idan ya riga ya farka ba tare da sun ɓace daga wannan daji sun yi nisa ba, Abin da zai faru ba ƙaramin mummuna ba ne. Bayan kimanin sama da awa 5 da tafiyar waɗannan zomaye, a lokacin ne ganin Ahmad ya fara dawowa. Dishi-dishi yake gani, baya ganin komai. Bayan kimanin sama da minti 10 ba ma tare da wani tunani ya shiga ransa ba, sai ya fara ganin alamun jini-jini. Shin daga ina jinin ne yake fitowa? Mu haɗu a karatu na gaba.